Sakataren shafin Ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda za mu yi shirinmu na baƙonmu na mako kamar yadda muka saba gabatarwa duk sati, inda a yau da yardan Allah za mu tattauna ne da ɗaya daga cikin matashin ɗan siyasa kuma basarake a masarautar Zazzau. Da farko, yallaɓai, za mu so mu ji suna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم. Sunana Honorable Suleiman Ibrahim Dabo, wakilin birnin Zazzau kuma ɗan majalisa mai wakiltar Zaria Birni a majalisar dokoki ta jihar Kaduna.
To, kamar yadda kuka sani, dama duk sati idan za mu yi wa'innan shiri, mukan ba da maudu'in da za a tattauna a kai. To, yau maudu'in namu zai taɓo mana ɓangaren shin wane ne matashi, sannan wani irin gudunmuwa matashi zai bayar domin samun ci gaba ga al'ummansa da jama'ansa gabaki ɗaya, sannan kuma yaya za a yi, menene muhimmancin matashi ya zamana yana son a zauna lafiya. Da farko, yallaɓai, za mu so mu ji wane ne matashi?
To, alhamdulillah. Shi wannan tambaya na wane ne matashi tambaya ne mai ma'ana, mai amfani, amma kuma ya danganta daga fuskan da za a dube shi. Domin idan ana so a fassara kalmar matashi, za a yi amfani da abubuwa, alƙaluma kamar guda uku zuwa huɗu wurin duban wane ne shi matashi. Na farko, za a iya amfani da alƙalami na wato bayani da aka same shi na haɗaka a duniya, wanda za a kira shi bayani na wanda masana na ƙasashen Turawa wanda suka yarda suka yi gamayya na cewa wannan daga shekaru kaza zuwa kaza shine matashi. Akwai kuma inda mu za mu iya kallon shi mu ce a'a, matashi saboda irin al'ada irin namu, misali na Najeriya ko na Afirka ko kuma ma na Bahaushe, daga gaɓa kaza zuwa gaɓa kaza shine matashi. Kamar yanzu a buɗewanka ka ce ni matashin ɗan siyasa ne. Amma a maganan bayani na matashi, definition na matashi, in ka kalli yadda ƙungiyoyi na duniya suka yi defining matashi, duk wanda ya wuce shekara 40 ya fita a cikin gaɓa na matashi, kamar ni yanzu. Amma a siyasarmu na Najeriya ni matashi ne. A shekaru na 40 da wani abu matashi ne. So ya danganta daga alƙiblan, amma almuhim matashi a fahimta na ni a irin al'adarmu na ƙasar Hausa da al'adarmu ma na Najeriya, matashi shine mutumin da yake gaɓa, misali a ce daga bakin shekara 17, 18, yana gaɓar rayuwan shi, ƙasa da haka ma, wanda ya fara mallakan hankalin kanshi, ya fara sanin meye zamantakewan yau da kullum, amma bai kai gaɓan da za a kira shi misali ɗan shekara a ce kamar 50 sama ba, wanda ƙila za a same shi yana da jikoki ko wani abu yana. So matashi, in dai mutum yana cikin wannan tsakankanin, to matashi ne. Ni a wannan shine fahimta na. Idan muka duba duniya yanzu tafiyan da take yi, za ka samu ƙasashe wanda suka ci gaba, akalan mulkin ƙasashe yana hannun matasa ne. Saboda matasan nan su ne suke da ƙarancin shekaru, suke da sababbin ilimi na zamani na shi kanshi gudanar da mulki. Yanzu idan ka je ƙasan Austria, Sebastian Kurz ya zama Prime Minister na Austria a shekara 30. So matasa, idan ka kalla tarihinmu a baya, su marigayi Shehu Shagari, su Tafawa Ɓalewa, su Ɗan Masanin Kano, da yawansu sun zama a shekara 24 da 5, wasunsu suna ministoci ne. Gaɓa na Matasan kuma sun iya tafiyar da tsarin mulki daidai yadda ya kamata. To a fahimta na ni, irin waɗannan shekarun, shekarun da bai kai 50 sama ba, ina ga mutum matashi ne. Wannan shine nawa fahimta.
Yallaɓai, wani gudunmuwa
Matasa, ya za a samu matasa masu amfani? Because idan ana da yawa ya zama tunani bai da kyau, to akwai matsala. Yanzu alhamdulillah ka yi min wannan tambayan a gaba. Yanzu ka kalli abin da ya faru just a ƙasar nan sati ɗaya biyu da ya wuce. Idan ka kalla, kana bibiyan da yawa da yanan gizo-gizo da bidiyo duk da aka yi, duk in ka kalla yawancin wanda aka yi amfani da su wurin tada irin wannan tarzoma matasa ne.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa aka kasa zaman lafiyan kuma aka rasa yadda za a yi a lokacin saboda yawan da suke da shi. To amma ya abu ne daidai mutum ya fito ya ce an yi mishi abu ba daidai ba, amma ba daidai ba ne. Yanzu kan misali, akwai masu tumatir a Lagos wanda matasan nan suka je suka ƙona musu wurin sana'arsu. Wani wasu sun je da tirelolinsu an ƙona, an kwashe kayan. To wani irin tunani menene kai da ka ce ka fito kana protest akan wani sassa na police, ka koma kana sace kayan jama'a a matsayinka na matashi, ka koma kana ƙona kayan jama'a? To ire-iren waɗannan abubuwa su ne abubuwan da ya kamata. Amma mafita ga iyaye shine idan ana so a samu qualitative matasa wanda za su kawo ci gaba a al'umma, na farko shine iyaye su mai da hankali wurin 'ya'yan da suke haihuwa. Mai da hankali me nake nufi da shi? Wurin tarbiyyarsu, abincinsu, tufafinsu, makarantansu da kula da mu'amalansu ma da wa da wa suke hulɗa. Wa'annan su ne abubuwan da in ana so a samu matasan da za su zama, domin duk yadda kake son ka samu matashi mai inganci, in fa bai samu tarbiyya mai inganci ba, to ba za ka samu matashi mai inganci. Tarbiyya ita ce bedrock, ita ce ginshiƙin da ake buƙata wurin samar da kowane irin mutum. Idan aka yi tarbiyyan, sai a bar ma Allah raguwa. Domin duk yadda ka yi tarbiyyan ɗanka, in Allah bai nufin ya zama na ƙwaran ba kuma ba zai zama ba. To amma in ka yi naka, sai ka bar ma Allah nashi. To mutane ana sakaci a nan wurin. Yanzu a irin ɗimbin yawan matasan da muke da shi, in Allah zai sa a fahimci irin waɗannan abubuwan, ba ƙaramin ci gaba za mu samu. Yanzu misali, akwai ba abin da yake damun matasa irin rashin aiki. Yanzu akwai abubuwa da yawa na gwamnati wanda gwamnati ta ɓullo da su. Misali, akwai abin da ya shafi, akwai wanda aka fitar kwanan nan, survival fund, wanda ana son a ba mutane matasan nan tallafi, kamar wanda yake ya yi aiki irin na wutar lantarki, ya iya electrician, mai gyaran wuta kawai, ko wanda yake plumber ne, mai gyaran ruwa, ko kafinta, ko mechanic, bakanike, wanda za a ba su, amma sai sun je sun yi rijista da CAC. Sai gwamnatin ta ce to rijistar ma da CAC su je a yi free. To abin takaici shine, particularly na ina magana a nan ɓangaren arewa, za ka ga cewa yawancin waɗanda za su amfana da wannan abu 'yan kudu ne. Mutanenmu ba sa mai da hankali, matasanmu ba. Sai kuma an buɗe baki mutum ya ce ba ni da abin yi, ba ni da kaza. Wata daman ga ta biyo ta, mutum ba zai mai da hankali ba. Wani ma wallahi in ka ɗauki ₦500 ka ce mishi gashi, je ka cafe intanet inda ake yi ka biya kuɗin a yi maka, zai kashe kuɗin, ba zai yi. Kuma ƙilan da zai je zai ƙare ya samu ƙilan 250, 250,000 ko 500 ko miliyan 1 ma wanda za a taimaka ya sana'a.
Ƙwarai, ya dogara da.
So idan muna son mu samu matasa masu inganci, number one wanda za su ciyar da ƙasar nan gaba shine iyaye farko a kula da karatu da tarbiyyar yaya. Nan ne foundation. Kamar gini ne za ka yi shi ba foundation, ka ce kawai za ka zo ka ɗora gini a saman ƙasa, akwai matsala, rushewa zai. Na biyu, matasan su zama, in sun samu tarbiyyar, su zama masu kishin ƙasansu da al'ummarsu. Domin za ka samu wani ya samu tarbiyyar, ya samu ilimin, ya samu komi, amma wallahi in ya buɗe baki ya maka magana, sai ga ƙilan kishin kanshi yake, bai damu da wani hidima na mutane. To a kula da kishin ƙasan ita kanta, saboda wannan ƙasa ita kaɗai ce tamu.
Ba wani wanda zai iya gyara mana ita, sai dai mu mu gyara da kanmu. Wannan shi ne.
To ranka ya daɗe, wani irin janyo hankali za a yi a kan su matasan su dogara da kansu kamar sana'a? Wanda za ka ga sun yi karatu sai su ce ba za su yi sana'a ba sai aikin gwamnati ko kaza kaza da sauransu, wanda rashin hakan yakan sa a zama ba aikin yi ba kaza kaza, sai ya zamana zaman lafiya ya samu tasgaro. Saboda matashi lokacin da ya tashi ya ga bayi da ko sisi da zai yi mu'amalan yau da gobe, ina jin kowane irin hanya aka kawo mai zai iya karɓa saboda bai da. Wani janyo hankali za a yi akan sana'a matashi ya tashi ya nemi na kanshi?
To ni gaskiya wannan abun shine ɗaya daga cikin ma abun da ya dame ni, kuma shine ke cin mun tuwo a ƙwarya akan harkar matasa. Eh, sai mutane da yawa sun fahimci. Yanzu zan baka misali, ina yawo a ƙasar nan yanzu kamar jihar Lagos. In zan je Lagos sau 100, ina mai tabbatar maka ba za ka je Lagos ka samu mutumin da yake daga bakin shekara 16 sama da safe ya tashi ya ce maka bai san me zai yi ba, babu wannan mutum. Za ka same su kuma wani ma ƙila yana da masters ɗin shi amma ba ta fannin wannan yake ba. Ya gano wata sana'a da zai je ya yi, ya yi abin shi daga safe zuwa yamma, ya samu ɗan abin da zai rufa ma kanshi asiri, ya dawo ya bacci, ya ci gaba da hidiman gaban shi. Ba maganan a misali ya je can ya zubar da kanshi ya roƙa can. To matsalar mu a nan shine ya za a yi ne mutane su gane waɗannan sana'o'in da suka raina ba abin rainawa ba ne. Wallahi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya albarkaci, Allah su ya faɗi ya ce Allah ya albarkaci siye da siyarwa. In har mutum zai zauna yau ya sana'a, ba zan bari baka wani misali. Akwai mutanen da za ka ga ba 'yan Zaria ba ne, maybe wasu su daga Sokoto ko Nijar ko wani za su zo garin nan. A idon mu mun gani, kamar ni na gani tun ina ƙarami ina mamaki. Mutum zai zo gaba ɗaya jalin shi da yake da shi za ka ga bai wuce naira 10,000 ko 20 ba, ya sa ta a ɗan kiosk ɗin haka. Ka ba shi shekara 2, 3, sai ka ga kawai shago ya zama shago.
Ta zama ƙaton kanti.
Kuma a idon ka ne kai da kake ɗan garin da kake cewa baka da sana'an komai, baka san yadda za ka yi kai. Wani shi kuma yana ganin ina da digiri ko ni masters, na fi ƙarfi in je in yi irin wannan sana'a. To shine wannan. So irin waɗannan tunanin mutane su canza shi. Wallahi tallahi ni a wurina, saboda na yi aikin gwamnati. Na yi aikin gwamnati a jami'ar Ahmadu Bello University tun daga ƙasa mataki na farko, abin da ake kira admin assistant, ni admin officer, ni assistant registrar, ni senior assistant registrar, ni principal assistant registrar. Promotion ɗaya ne ba a yi mun ba a ABU, shine deputy registrar. Ita ne kuma na ƙarshe. Da na yi ta sai dai in yi registrar, wannan kuma appointment. So idan na baka zan na a lokacin da nake aiki ina sana'a. Kuma ina so in tabbatar muku da cewa wallahi tallahi sana'ar na yafi wannan aikin. Shi amfanin aikin kawai akwai damammaki na taimakon al'umma. Amma in dai maganan samu ne na abin rufin asiri na yau da kullum, ba za ka haɗa ba. In ana biyan ka naira 500,000 misali duk wata, kana da sana'an da yake shigo da naira 2, 3 kullum, wallahi ya fi wannan. Saboda wannan za ka jira sai wata a baka. Wannan ko kullum kana da abin da za ka gungura ka rufa ma kanka asiri. So matasa sai sun gane haka, ko mun ƙanƙantar sana'a. Yanzu in ka ce ma mutum ya je ya vulcanizer mai gyaran tayoyin mota da mai, ba zai yi ba. Yanzu in ka ce mutum ya je ya yi irin ya shiga telecom, irin maganar su MTN abun nan card ɗin nan, recharge card, ba zai yi. Akwai abubuwa da yawa. Zo ka ɗan yi sana'an hatsi siye da siyarwa, ba zai. Kwanan nan akwai matasa 'yan babban dodo, 'yan jajirtattun mu 'yan siyasa a nan Babban Dodo. Suka dinga, na ce musu kai, wannan siyasan ba haka ba. Ya za a yi a yi muku abin da kuma za ku inganta rayuwa? Faɗi mun sana'ar da zai. Wannan ya ce mun yana son sana'ar hatsi ne, na sa aka siya, yana da shagon, na sa aka siya hatsin aka ba shi.
Ka ba shi.
Wannan ya ce mun akwai wani inji da ake hura injin mashin za a yi juye, na sa aka sayi injin aka ba shi. Wannan ya ce shi business center yake da shi, bayi da generator, bayi da laptop, na sa aka siya aka ba shi. Na gaya musu ba maganan za mu yi siyasa mu ɗauke ku ku je nan ko ku ci ma wane mutunci ba shi ba ne. Ku ba kwa so ku zama mutane kuma ku taimaki wasu. To wannan shine ci gaban matasa, su karɓi sana'a, su daina raina sana'a ko mun ƙanƙantar shi, su karɓe shi kuma su yi aiki da shi.
Da kamar yadda ake ta maganan matashi da kuma ya za a iya zama mutum ko wani abu, akwai matasan da sun ɗauki wani ɗabi'u wanda ko da mutum ya yi karatu ko yana da sana'a, idan ya ɗauki wannan ɗabi'a za ka ga abun nashi sun daɗa komawa baya. Wannan ɗabi'a ba kowanne ba ne, shi ne shaye-shaye. Shin wani janyo hankali za ka yi a kan matashi a guje ma shan miyagun ƙwayoyi?
Wannan magana naka gaskiya ne, kuma wallahi abu ne da ya dami al'umma yanzu, banda matasa ma har matan aure yanzu shaye-shaye suke.
Wannan haka yake, da 'yan mata.
Da 'yan mata. To ka ga ba ƙaramin musiba ba ne. So saboda haka kuma in ka tambayi mutum menene benefit ɗin wannan shaye-shayen, babu.
Riba.
Ba shi da riba, ba wani riba. Yanzu misali in mutum ka ba shi kuɗi ya ce a je ya siya fura ya sha, ko ya ka ba shi Fanta ya yi kuɗi ya je ya ɗauki kuɗi ya, za ka ce akwai ƙila ya ɗan sha ya ji zaƙi, wannan babu wani benefit. To amma dai haka ake tafiya. Saboda haka ni ina ganin still zan dawo ga maganar issue na iyaye. Sai fa mun kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Idan muka kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, kowanne ya yarda cewa in aka ce maka ɗanka ma ga abin da yake, ka yarda, ba wai kafin ka yi hukuncin, amma ka karɓi abun da zuciya ɗaya ka bincika. Saboda sanya 'ya'ya yanzu yana ɗaya daga cikin abin mutum yanzu ɗan shi ka fara ganin ɗan shi na shaye, kana zuwa kana ce mishi ɗan shi na shaye-shaye, sai ya ɗauke ka maƙiyi.
Sai ya ɗauke ka abokin gaba.
To before you know it, ɗan wani ne yake, ƙilan wani ya fara koya mishi, shi ya koya, shi ma zai je ɓata.
Koya wani.
Kai da kake jin haushin ƙilan ya lalata sauran 'ya'yanka, sannan kuma su fita su lalata 'ya'yan maƙota. But in ka karɓi abun ka bincika, kai nazari a hankali, sai a yi gyara. So maganar issue ɗin tunda wannan abu ne da bai da amfani, to matasa su kiyaye shi. Su kiyaye maganar shaye-shaye, abu ne da ba zai ciyar da mutum gaba ba, sai dai ya mai da mutum baya. So iyaye sannan su sa ido akan 'ya'yansu a tabbatar, sannan mu rage son 'ya'ya da yawa. In an faɗi laifin ɗanka ka karɓa ka bincika, kada ka ce wane maƙiyina ne ko yana ma ɗana sharri saboda kai ba ka so a faɗi laifin ɗanka. Wannan kuskure ne.
To kamar yadda kuka sani, muna wannan program tare da mai girma, ko in ce muna wannan shiri ne tare da mai girma ɗan majalisar jiha mai wakiltar Zaria, Honorable Sule Wakili, wakilin birnin Zazzau. So kamar yadda kuka ji, ya janyo hankalin matasa akan muhimmancin sana'a, ilimi da dogaro da kai, sannan kuma ya janyo hankalin iyaye akan cewa su kula da tarbiyyansu, tufatar da su da shayar da su da suturansu. Saboda haka muna daɗa janyo hankalin matasa. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Zazzau a jiya da yau, wannan shafi mai albarka, kullum burinta ya za a yi al'umma ta gyaru, ta ci gaba, a samu shugabanci na gari, al'umma matasa wanda za su kawo gyara ko sauyi na alheri na mai amfani. So a ƙarshe muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu wannan dama da kuma Honorable da ya ba mu wannan dama muka yi wannan program da shi. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya masa jagora, biya dukkan buƙatunsa, kuma Allah ya kawo ɗaukaka fiye da wanda muka sani. A ƙarshe muna sallama gare ku irin ta addinin Musulunci, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba da yadda.